Alƙawarin Masoya, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da mana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 10. A littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda da sauri Abu ya dakatar da cece kucin ganin Muzammil na son bata amsa. Kai Muzammil, wallahi ka kuskura na ji ka ce wani abu, sai na nuna maka ɓacin raina. Sai kuma ya kalli Mami. Maryam, babu, ba mu gane zancen ki ba, ki mana yadda za mu fahimta. Mai Lahab ɗin ya je ya ce miki. Kallon Lahab tai da ke sanye da jallabiya yana tsaye, ya yi kifi-kifi da shi da idanuwa, ya ba ta tausayi sosai abinka da uwa da 'ya'yanta, don ta san yau Allah ne kaɗai zai ƙwace su, ko in ce zai ƙwace shi a hannun Muzammil. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Ba fa Lab yake hukuntawa ba, Rab ne. Sake bakin Muzammil yana kallon Lab da ke tsaye. Lab, da gaske ne abin da Maryam ta ce? Shuru Lab ɗin yayi, bai ce komai ba. Aiko abun ya mugun ƙara ɓata Muzammil ɗin rai. Fisgo Lab ya wanke shi da lafiyayyun maruka har guda huɗu. Amma ko gizau Lab bai yi ba, bare ma ya bada haƙuri. Kai Muzammil, saki yaron nan ko kuma mutuwa na, ko mutuwa na kunyan idon uwa, bare kai ka sake shi. Addaiya ta ce ganin yadda Muzammil ya finciko Lab zai fito falo da shi. Kin tsayawa Muzammil ɗin yayi, sai jan kwalan jallabiyar Rab ɗin yake, amma Lab ko haƙuri ma ko alamar nadama ma babu a fuskarsa. Ya Jafar ne ya tsaye da Muzammil ɗin. Saki yaron nan, kai dai ka san duka baya gyara ko? Lab yanzu ya girmi a ce ma shekaru 18 namiji ana dukansa, ai ko mace ce ta wuce duka ballantana ɗa namiji. Addai ya fashewa ta da kuka. Wallahi Muzammil, ka saki yaron nan. Marayan Allah zaka cakume? Ka je ka illata shi? Ƙyale shi yayi, ƙyale shi Addaiya ya kashe shi. Ko an bar Lab ba zai hana gobe abin da ya fi haka ba. Tunda dai zai iya kwaikwayon ɗan uwansa har ana galla masa azaba. Mami ta ce tana share hawaye, ba wai abin da za a ma Lab ne ya sa ta kuka ba, sai tuna mahaifinsu Lab ɗin. Da a ce yana raye babu wanda ya isa ya ɗaura hannuwa akan ‘ya'yansa yana ji yana gani, amma yanzu babu shi, babu kuma ita a gidan. Ga shi yayyun suna yin abin da suka ga dama. Muzammil ko kula shi ma bai yi ba, kawai dai ya buɗe ƙofa zai tura Lab. Da gudu Rab ɗin ya zo ya kama ƙafarsa tare da dukar da gwiwarsa har a ƙasa, cikin kuka yake magana. Don Allah uncle, ka yi haƙuri, na roƙe ka, ka taimaka. Wallahi ni na je na faɗa wa mami ne, ni na je na faɗa wa mami ne ba don abu gila ba, kuma na yi farin ciki da ya gyara halinsa a kwana ɗaya ya zama kamata. Don Allah uncle, ka yi haƙuri, kar ka buge shi, gobe na ma alƙawari zai je makaranta. Tsawa Muzammil ɗin yayi yana kallon Lab da ke tsaye, ya wani riƙo shi ya kama kwankwaso da hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuma ya dafa jikin gini. Kana ganin sa? Kaga tacaccen gagararre, ko alaman nadama babu a fuskarsa, kuma babu alama zai sassauto. Duk da akwai tsoro a ransa, amma san ma bai ma bari ma an gane akwai hakan ba. A gaskiya Rab, yau in ban ma Lab duka ba, zan zame hannuwana a cikin al'amarin yaron nan gabaki ɗaya, don na ga duk abin da yake kuku kai ɗaure masa gindi yake duk abin da ya so a cikin gidan nan. Shiru duka falo suka yi, don wallahi sun san muddin suka ce ya ƙyale Lab, to Muzammil ya daina saka shi a gaba kenan, don sun san Muzammil kaifi ɗaya ne, in yayi magana baya canzawa. Ba san ma wa zai ja ma Lab ɗin birki ba. Mami ce ta kalli mijinta. Alhaji, mu je ko? Tana magana tana nufar ƙofar falo. Ko kallon Muzammil ɗin ba ta yi ba, tana jin wani irin zafi a cikin ranta. Dama haka uwa ke ji muddin ma za a taɓa lafiyar ɗanta. Ko da kuwa shi ne da laifi, sai dai kawai ta danne zuciyarta ta haƙura kawai, amma wallahi za ta ji zafi. Binta mijinta yi a baya suka bar gidan. Uncle Jafar ma tafiyar sa yi, Rab kan ma sai kuka yake a falo. Ganin Muzammil ya ja Lab ɗin zuwa sashinsa. Extra room na falonsa ya kai Lab ɗin, bel ya ɗauka ya dinga laftarsa. Amma abun baƙin ciki, Lab baya kuka kuma baya bada haƙuri, sai dai kare kansa kawai da yake da hannunsa. Sosai Muzammil ɗin ya bubbugi Lab ba na wasa ba, gashi tsallen kwaɗo da ya sanya shi ma ya rinƙa yi a mashin, ya sanya shi duk abubuwan horo da ya kamata, amma tsabagen taurin kai ko kula shi bai ba, sai kawai ya rufe shi da duka. Lab fa iya jikkata yau kan ya jikkata, amma taurin rai ya hana ma ya nuna nadama.
Ruwan sanyi Muzammil ɗin ya je ya ciko a bokati, ya zo ya kwara masa a jiki cikin daren nan. Haka yana zaune bayan wahalar da ya bashi. A haka Lahab ɗin ya kwana a zaune kuma ma a jiƙe, ba shi ya saka kayansa ba har ƙarfe 4 na asuba. Kasa tashi Lahab ɗin yayi, da rarrafe yake tafiya kamar yaro mai tete. A haka ya fita falo, jikinsa ga baki ɗaya duk ya biya farfashe da bel, amma babu alamar kuka ko kuma alamar nadama. Amma fuskarsa gaba ɗaya kumbure, sai idanuwansa da suka kukumbura na wahala da rashin ma bacci. A haka ya iso ƙofar falonsu, duk a buɗe aka bari, sanin ma da aka yi yana wajen Muzammil. A zaune saka hannu ya buɗe ƙofar, da rarrafe isa ƙofar falonsu. Yana shiga ya ga ɗin zaune, har a lokacin kuka yake. Ɗaukar fuskar sa yayi. Ya kalli fuskar ɗan uwansa ya kumbura, ya kalli Lab, da sauri ya miƙe tsaye isa gare shi. "Lab, sannu, wallahi tunda uncle ya wuce da kai ban samu bacci ba. Gashi mami ma sai kira take akan ya barka ka dawo, amma bai barka ba, sai dukanka yake ko? Kama ni mu je ɗaki." Lab ya ce ba tare da ya bashi amsa ba. Da sauri Lab ɗin ya kama shi, da taimakonsa suka shiga ɗakin. Dama kuma babu kaya a jikinsa, daga shi sai wando. Muzammil ya kwaɓe jallabiyar da ya tafi da ita. Har toilet ɗin Rab ɗin ya kai shi, jona mishi kettle ɗin Rab yayi. Da sauri Rab ɗin ya ɗau buta ya cika masa da ruwan zafi. Wandon jikin Lab ɗin ya taimaka masa ya cire, ya rage daga shi ma sai gajeren wando. Ganin yadda jikinsa ya zama ya sa Rab ɗin ƙara fashewa da kuka yana ɗaukar waya da ke ringing. Mami ce ke kiransa a wannan lokaci, ga jikin ɗan uwansa kaf an faffasa da bel ɗin soja. "Hello mami," Rab ya ce cikin muryar kuka. Da sauri mami ta ce, "Rab, Lab ɗin ya dawo ne?" "Eh mami, gashi nan, wallahi duk uncle ya faffasa masa jiki, ko tafiya baya iya yi mami." "Ba shi wayar," mami ta ce tana hawaye. Mika ma Lab ɗin wayar yayi, amma ƙememe Lab ya ƙi amsar wayar, sai ma mugun kallo da ya watsa wa Rab. Kashe wayar kawai Lab ɗin yayi yana zare soket na ruwan zafi, ajiyewa ya zaro ƙaramin tawul ya ajiye a gefe. Tura ƙofar ya fita da sauri ya nufi babban falo. Yana shiga kicin, bucket ya ɗauka a store da roba ƙarami sai gishiri. Yana fitowa suka yi kicibus da Dayya. Da sauri take tambayar sa, "Lab ya dawo?" Gyaɗa mata kai kawai yayi ya ci gaba da tafiyarsa. Ita ma da sauri ta bi bayansa har ɗakin su Lab. Rabi ya tura ƙofar ɗin toilet ɗin ya shiga. Ganin jikin Lab ɗin ya sa Addai ya kama baki ta fara kuka tana dafa ƙirjinta. "Wayyo na bonu, amanar Umar ne haka? Amma Muzammil ya cika azzalumi. Haka yi maka Lab?" Tana magana tana haɗa ruwan zafi. Ƙala Lab bai ce ba, kansa na sunkuye, ko ɗagawa bai ba ya ganta. Don ita ma a yau wani mugu mugun haushinta yake ji. Addaiya da Rab su suka yi ta wankewa Lab ɗin jiki suna gasa masa har ƙarfe 5 na asuba. Jikin ya ɗan yi sauƙi dai, alhamdulillahi. Alwala suka yi dukkaninsu a ɗakin. Rab ya sanya wa Lab ɗin wando tirikwata. Addaiya ta shimfiɗa masa sallaya ta fita a ɗakin. Daga Rab har Lahab ranan ƙin zuwa masallaci suka yi, a ɗaki suka yi sallah babu. Abu na dawowa sallah ya shiga ɗakin nasu. A yanayin da ya ga jikin Lab ɗin ya sa saurin kiran likita, ya zo ya ba shi magunguna da allurai, a take bacci ya ɗauke shi. Shi ma Rab baccin ya koma, don jiya ma bai yi bacci ba, kuma ya sha alwashin ko kashe shi za a yi ba za shi makaranta ba sai Lab ya ji sauƙi. Gari na wayewa Muzammil ya nufo ɗakin nasu da niyyar ya kora su makaranta. Yana buɗewa ya gansu kwance akan katifa, sai Adda ya dafe a gefe zaune tana gyangyaɗi. Jin an buɗo ƙofa ya sa ta saurin zabura, ganin Muzammil ne ya sa ta miƙe tsaye tana masa nuni da hannu akan ya fita ɗakin. Fuska ɗaure shi ma bai ja zancen ba, ya juya ya tafi abin shi. Ta ɓangaren Ninna, yau ta tashi a saɓule, ko ɗokin zuwa school ɗin ma ba ta yi. Tana tashi ta yi ayyukanta kamar ma ko da yaushe. Kayan makaranta ma bata saka ba, sai da Abraham ya shigo ya ƙara jaddada mata yau fa za ta je makaranta. Shiryawa ta yi jiki babu ƙwari, ta ibi abinci ta ci kaɗan. Daddy da kansa ya ɗauke ta zuwa makaranta. Janifa kan ma ko ƙin bin su ma ta yi, ta ce ita ba za ta ba. Daddy ba za ta bi Daddy ba, mom za ta kai ta. Ninna tun da suka nufi makaranta zuciyarta ke tsinkewa, wanda bata san ma dalili ba, tana ji kamar ma akwai wani abu mai mahimmanci da ke tinƙaro rayuwarta a nan gaba. Makaranta ne na manya, in aka ce manya ana nufin 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan gwamnati da kuma 'ya'yan 'yan kasuwa. In dai an ce masu kuɗi, in fact kowa. Makaranta mai kyau da tsada, daga yanayin ginin makarantar da uniform ɗin da ake sanyawa da kayan da abubuwa da cleaners ɗin da suke wurin, kasan makaranta ne na 'ya'yan wane da wane. Ajujuwa ne sama da ƙasa, bene mai hawa uku, gashi reshe-reshe, gefen science daban, art daban.
Amma senior ne kawai, babu primary ko junior a wannan ɓangare. Parking Dad ya a parking space na makaranta. A hankali na ta buɗe murfin mota ta fito, Dad na biye da ita. Yana kallonta tare da sakar mata murmushi. "Daughter, mu je ko? Yanzu fa almost 7:39." Ya gyaɗa kai. Gyaɗa kai ta yi ta bi bayansa har ofis ɗin principal ɗin makaranta. An gama komai, har da interview aka mata, kuma sun yaba da ƙoƙarinta, ga speak a bakinta. A take Dad ɗin ya mata registration, aka bata takardun makaranta tare da sanar da ita akwai library, ba sai ma an bata textbook ba. Sai da aka gama mata komai kafin na aka kai ta SS3A. Tun da na ta shiga ajin, gabaki ɗaya 'yan ajin suka bi ta da kallo sosai, suke kallon ta kamar ma sun samu wata sabuwar halitta. A bench na gaba aka aje ta, ita ma karan kanta ta tsargu ganin yadda yara ke binta da ido, daga maza har mata kowa kallon ta yake. Wata 'yar inyamura ce ta matso bench da take, cikin yare ta soma mata magana, ganin ta Kiristan kuma ma kyakkyawa haka, a tunaninta ita Ibo ce, duk da kyawun nata ya yi sosai. Cikin yare take sanar da ita sunanta Amarachi. Gyaɗa kai na kawai ta yi tana kallon yarinya, amma bata ce komai ba, don Dad yau sai da ya ƙara jaddada mata warning sosai akan mu'amala da mutane, ta kuma iya bakinta, kar ta kuskura ta yi wani abun da zai jawo mata matsala. Sake tambayarsa yarinyar ta yi, ita kuma menene sunanta? Miƙawa yarinyar takarda ta yi. Babu musu yarinyar ta karɓa ta duba, sai kuma ta ɗago tana kallon Nenna. "Okay, your name is Nenna Obinna from Enugu State, Abia. Abi? Okay, sorry. Okay, your name is Nenna Obinna from Enugu State, Abi?" Gyaɗa kai again Nenna ta yi, bata ce mata komai ba, ita ma Amarachi bata damu ba, ko banza ma za ta yi ƙawance da kyakkyawar yarinya. Wasu yara guda biyu ma duk suka zo suka yi joining na Amarachi, sai hira suke ma Nenna. Tana bin su da ido kawai, duk a cikin Turanci suke, wasu ma har da takardu suke fifitarwa. Note nasu suka bata wai ta yi copy, aiko da sauri ta karɓa tana copy abunta. Aka Jenifa ta shigo class ɗin fuska babu walwala, kallon Nenna ta yi da ke rubutu, sai yara da ke gefe tana yaran mata guda uku, maza biyu, sai hira suke mata sosai. Ranta ya ɓaci ganin daga zuwan Nenna za ta ƙwace mata jama'a a aji. Tsawa ta daka wa Nenna tare da nuna ta da hannu. "Ke yar ƙauye, tashi mana bench, banza, mabaraciya kawai." Miƙewa Nenna ta yi yayin da ɗaya daga cikin mazan ya ce wa Jenifa, "Amma dai ke mahaukaciya ce ko? Ya daga zuwa yarinya zaki wani fara zaginta, ubanki ya zo da benci daga gidanku ne? Eh? Ba dai gidanmu ba, sai dai gidan ubanka." Aikan ka ce mai faɗa ya ɓarke tsakankanin Jenifa da yaron. Sosai yake bugun Jenifa kafin a je a kira teacher ta yi laushi sosai. Kafin aka zo aka ajiye su dukkaninsu aka tafi da su staff room. Ranan ko darasi ɗaya Jenifa bata samu ba saboda hukunta su da aka yi a staff, aka bar su wuni kas, don su school ɗin ba sa duka sai dai su horar. Babu maganan duka. La ba su suka farka ba sai kusan ƙarfe 11 na safe. Suna farka suka tarar da Addayi yana zaune har a lokacin a ɗakin, wato dai gadin su ma take. Lab jiki ya yi sauƙi, da ƙafarsa ya shiga toilet ɗin da duk da dai ba wai kafar ta daina tsami ba ne, wanka ya yi da ruwan zafi da Addaiya ta haɗa masa, yana fitowa ya samu ta zuzzuba musu abinci a plate. Zama ya bakin katifar tare da jingina jikinsa a jikin ginin ɗaki. Da sauri ta kawo plate ɗin ta aje masa a gaba. Kallon plate ɗin yayi, shinkafa ce da salad sai miya. "Gaskiya ni fa Addaiya ba zan iya cin abincin nan ba, bakina babu daɗi." "Ok to, Labu, me kake son ci?" "Ƙwai kawai dai zaki kawo mini soyayya, sai ruwan tea ba madara." Da hanzari ta miƙe ta fita ɗakin. Abinci da Lab ɗin yake ci shi Rab ɗin ya ɗauka ya kama ci. Ko mintuna 30 ba a yi ba sai ga Addaiya da tiren abinci ta aje masa a gaba. Ga dukkanin alama ma yanzu ma ta ɗaura tea ɗin har da ma soyayyen ƙwai ɗin duka ta soya su yanzu. Kaɗan Rab ɗin ya ci ba yawa, ya koma ya kwanta tare da ɗaukar wayarsa. Nabil ya kira, amma har ya gama ringing dai ba ɗauka ba. Haka ma Adewale abun ya bashi mamaki, don da wuya ma ka kira ɗaya, ka yi masa kira ɗaya bai ɗauka ba. Ajiye wayan yayi kawai da ya lumshe idanuwansa yana sauraron hiran da Adda ke yi da Rahab. Nanna a rana ɗaya ta yi winning na heart ɗin yara gaba ɗaya, daga malaman har ɗaliban, saboda ƙwaƙwalwarta da kyawun da Allah ya bata. Gashi students.
Mata sai janta library ko cafe suke yi a yi ciye-ciye. Ko su ce ma su je ta musu wani assignment, a'a wa mutu a dawo, duk dai ba ta ba su fuska kuma ba ta sakar musu ba. Tana dai ɗari-ɗari da kowa, kuma abin da ya bata mamaki shine san ma yaran musulmi ba su raɓe ta ba, gwara ma maza wasu sun mata magana albarkacin zaman su tare, amma matan kam ko ɗaya. Nuna ma suka yi kamar ma ba su san da ita a class ɗin ba. Yayin da baƙin ciki ya gama kashe Jenifa ganin rana ɗaya Ninna ta ƙwace mata ƙawaye. Da aka tashi makaranta da direba ya zo ɗaukar su, Jenifa hana ta shiga ta yi, direba ya ja mota ya bar ta a tsaye. Haka Ninna ta rinƙa takawa da ƙafarta tun daga school har gida. Gashi ma ƙarfe 3 aka tashi, ko karyawan kirki ma bata yi ba, gashi ma ta ƙi cin abincin students da suka ta mata tayin. Ga tafiya duk da hanyar sabo ne a wajenta, hakan ma bai hana ta gane gida ba, sai kusan ƙarfe 4:30 ta isa gida. Tana tura ƙofar falo ta tarar da Mamma zaune a falo sai Sara da ke duba book nata. Ko kallonta Mamma bata yi ba, har ta shiga ɗakinta, wanka ta yi, ta ibo kayan uniform nata ta wanke su a waje ta shanya. Kicin ta nufa za ta ibi abinci, haka Mamma ta hana ta iba. Akan tun da dai Jenifa ta dawo makaranta ta kulle kanta a ɗaki, ko abinci ma ta ƙi ci, sai kuka take, dan ma haka ita ma ba za ta ci abinci ba. Wallahi tunda har ta hana 'yar gida cin abinci. Ka ji min wani neman magana. Ita ta hana ta cin abinci ko ta hana kanta? Sai dare aka samu Jenifa ta buɗe ƙofa, a nan take sanar da Mamma nata abun da Ninna ta mata. Aiko Mamma ba ƙaramin ɓacin rai ta ji ba. Amma ta ce ta bari gobe in Allah ya kai mu za su je har school ɗin tare a yi ta ta ƙare. Haka ko aka yi, washe gari da safe Mamma da kanta ta je school ɗin su Ninna, ita da Jenifa, yayin da suka bar Ninna a titi tana takowa da ƙafa. Ninna bata san ma me su Mamma suka zo suka ƙulla mata ba, ta dai ta zo school a late har an so koranta gida, amma daga baya principal ya ce a bar ta jin dalilin late ɗin nata. Sannan ya shaida mata ta bar A class an maida ta B. Haka babu musu ta koma B da zama, amma san ma ta daina jin daɗin makaranta saboda mugun tsanar da aka soma babu gaira babu dalili. Gashi wulaƙanci Jenifa take mata sosai. Wani lokacin sai dai ta ɓuya ta sha kukanta, ko zaman aji ma baya iya mata daɗi. Idan aka fita break ba ta fita saboda ihu da ake mata da Hausa, wanda ma bata san menene suke cewa ba, amma ta tabbatar da cewa zaginta suke cikin yaren Hausa. Ita kuma babu abin da take ganewa da Hausa. Haka ta rinƙa zuwa school a ƙafa kuma ma a wahale, kullum sai ta buga late. Allah ma ya so ta ba a duka a school ɗin, sai dai horo mai tsanani irin su wanke toilet da dai sauran abubuwa da ya kamata. Daga an buga break kuma sai dai ta tafi bayan ajujuwan wajen gonakin makaranta ta zauna abunta ita kaɗai sai kulenta har a dawo break. Gidan ma babu daɗi yake mata, sai in Abraham na nan ko Dad suke ɗan shiga harkar ta kaɗan kaɗan. Nan ma ba sosai ba ne, ga yunwa da ke cinta, abincin ma ba koyaushe ne take samu ta ci abincin ba. Ko da kuwa za ta samu bayan da ranta ke so ba. ‘Yar aiki munafuka, ‘yan gida munafukai, mamansu ta ɗaure musu gindi. Har wani tari ta fara wanda ma bata san ma kansa ba, tana jin ƙirjinta dai na mata zafi, amma kan haka take numfashinta da ɗan sauri-sauri. Lab sai da ya kwashe kwana 3 Rab da Addaiya suna jinyansa kafin nan ya samu ya ɗan murmure har yana zuwa masallaci da kanshi. Muzammil ya so su koma makaranta, amma Addaiya ta yi kukan kura ta dire ta ce jikin Lab bai warke ba. Shi kam da wannan ya yi amfani wajen ƙara longobewa, don ma da gaske ciwo kan sun bushe, sai dai kan ba za a ce sun warke ba saboda akwai alamar su. Yau dai yana fita sallan asuba bai zarce ko ina ba sai gidan su Adewale, amma mai gadi ya ce masa Adewale baya nan. Sai ya gangara gidan su Nabil, don shi kam gaskiya ya sha mamaki ƙwarai wallahi a ce yau kwanansa 4 ba su gan shi ba, su kasa zuwa neman sa ko su je gidansu. Yana zuwa gidan su Nabil suka gaisa. Inna har tana tambayar sa lafiya bai zo ba kwana 2. Dan mutum kenan, duk yadda kake ƙinsa ran da baka gan shi ba sai ka ji wani iri. A nan yake sanar da ita bai da lafiya ne, tare da tambayar su Nabil. Ce masa ta yi ai sun tafi jogging. Fita yayi a gidan ya nufi hanyar filin bal ɗinsu da suke zuwa exercise. Aiko ya yi sa'a tun daga nesa ya hango su suna motsa jiki. Hannu ya ɗaga musu yana ƙwala musu kira.
Amma ga baki ɗayansu suka yi kamar ma ba su gan shi ba. Abun ya yi mugu mugun bashi mamaki lokacin da ya iso inda suke ya ga Nabil na ƙoƙarin barin wajen. Ai da sauri ya riƙe hannunsa. Haba guys, kwana biyu ba ku ganni ba, amma kuka ƙi nema na. Wani kallo Nabil ya masa cikin haushi ya ce, ta ya ma za mu neme ka bayan kana school, sannan a gidan kuma ba a son mu raɓe ka? To mu ma yanzu kam mun yi hankali, babu mu babu kai. Wai menene? Ni ban gane ba. Kun je gidanmu ne dama? Mun je mana, wannan ɗan iskan yayan naka ya. Allah bai bari Nabil ɗin ya ƙarasa bai wanke shi da lafiyayyen mari cikin ɓacin rai ya ce, wallahi kar ka kuskura ka sake zagin min yaya. Ka ji na gaya maka, duk rashin kunyanka a bayana kake. Don uwarka na taɓa zagin wani naka ne? Don ya ƙuntata mini? Hannu Nabil ya ɗaga ya wanke Lab ɗin da mari, shi ma jin ya ji ya zagi uwarsa. Ai kuwa take Lab ya shure shi ya buga shi a ƙasa. Faɗa ya ɓarke a tsakankaninsu. Sosai Lab ɗin ya jibgi Nabil. Adewale ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don raba faɗan, amma abu ya ƙi. Lab na jibgar Nabil. Shi kuwa zuciya na cinsa, ya ƙi barin faɗan ɗin. Daga ƙarshe dai har ma jama'an da ke gefe ne suka zo. Aka zo aka ɗan samu aka rarraba su, amma Nabil ɗin ya ƙi barin faɗan, sai zagin waɗanda suka rirriƙe shi ma yake, wai sai dai a bar shi ya bugi Lab. Wani ne a cikinsu ya ɗau waya ya kira babbansa a waya. Aka zo aka ja shi aka tafi da shi kafin ma mutane suka watse. Kallon Lab Adewale, gaskiya Firim, na yi mamakin abun da Nabil ya aikata maka. Manta da shi kawai Adewale. Gani yake ya fi kowa zuciya, bai san akwai maza bisa kan shi ba. Wai ma me ya faru ne Adewale? Ban gane abun da yake ma masifa a kai ba. Me uncle ɗin ya muku? Wallahi Lab, mun zo wajenka fa kawai fa yake kira mu fa yake kirɓe mu wai ba mu je school ba. Shine shi kuma Nabil ɗin ya ɗau zafi. Baka sanar da mu ya zo ba muka je gidanku neman ka. Kaga ya kamata ka gaya mana. Ashe ka shiga school ko note ma babu. Ni ma ban ji daɗi ba gaskiya. I am sorry, amma ban zaci don brother na ya bugi Nabil zai yi hauka haka ba. Ka dubi jikina, Lab ya ce yana kwaɓe rigansa. Jesus, menene haka Lab? Me zan gani? Wallahi kaga jikina, dukan da Muzammil ya mini kenan kwana biyu ba kwa gani na. Cap, Allah ya sawwaƙa. Amma guy, ka da ku fa, iya da kuwa ma kuwa. Ka bari kawai Adewale. Ai shi yasa ma na ce wallahi ba za ni makarantan ba, sai dai ya kashe ni. Da mamaki Adewale ke kallon Lab. Gaskiya aboki, wallahi kana da taurin kai. Na rantse ni dai gobe gobe school za ni. Ban san ko Nabil za shi ba. Kai, kar ka sake kira mini sunan shegen nan a kusa da ni. Ok, yanzu ina muka nufa kenan da sassafen nan Lab? Kai, mu je gidanku ka canza kaya mu shiga gari, wallahi na gaji da zaman banzan nan. Zama waje ɗaya ai babu daɗi sam. Ok to mu je Lab. Amma fa ka san old man na gida fa. To ni ina ruwana, tsoron baban naka nake ji ne? A'a, ya haƙuri man mu je. Kama hanya suka yi suka nufi fita a filin ball ɗin. Har sun bar filin kamar daga sama suka ga Muzammil a tsaye a gabansu fuska ba walwala. Haɗe fuska ya sosai yana kallon Lab. Amma kai dai Lab da Allah ne kaɗai zai gyara maka, zai gyara ka. Shige mu tafi. Rai a ɓace faɗa. Bin gefen Muzammil ɗin ya yi nufi layinsu ba tare da ya ce komai ba. Kallon Adewale uncle, ka wuce ka je ka sanya uniform, wallahi na je school naku baka je ba ko? Ni da kai. Yana magana yana bin bayan Lab ɗin da sauri gudun ma kar ya arce, don ya san wallahi zai iya guduwa. Lab na gaba, uncle na baya, a haka suke tafiya har suka shiga cikin gida. Yana tura ƙofar falo ya shiga. Addai ya ce zaune sai Abu, ga inna ma zaune sai masifa take. Ƙaraso mutumin banza, Addai ta ce tana kallon Lab. Hararanta yi, wallahi ni dai ba mutumin banza ba ne a to. Rufe min baki to. Ko na maka abun da ya fi ma na jiya, ɗan iska, zauna a nan. Yana magana yana nuna masa ƙasan tiles. Ƙin zama Lab ɗin yayi. Sai da Abu ya saka baki kafin nan ya zauna. Kallonsa Abu yayi. Yanzu Lab ka kyauta kenan ka je ka kama abokinka ka masa duka? Ka san yaron laulayi ne da shi, haka ake abota da dambe? Fi sabilillahi. Wallahi yaya shi ya fara, wai fa akan uncle ya buge su, shikenan fa ya ce wa wai yana ɗan iska shine ya bubbuge shi. Kallonsa Muzammil, ni ne ɗan iska kuma Nabil ne ya ce? Eh yaya. Ka min daidai, tashi ka tafi ka sanya nufin maza maza, yan uwanka sun tafi makaranta. Ai jin hakan tuni inna ta soma bala'i, dan an gansu talakawa shine za a cuce su a hana su kuka. Allah ya isa jikanta, wallahi ba za ta yafe ba.
Adda iya dai sai haƙuri take bata ita da Abu, amma Muzammil kan miƙewa ma yayi ya bi ɗaki yana jiran sa ma ya gama shiryawa ya kai shi makaranta. Babbar magana. To ke ma kin san kin kawo kuka ne inda ba za a share miki hawaye ba. A zagi soja, ƙanin shi ya rama masa faɗa, kuma ki ce zai ƙara dukan ƙanin, ke ma kin san ƙarya ne. Duka duka a nan wurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasancewa ta littafi na 11. Amma ban muku alƙawarin tare suka fita ba, zan iya cewa za ku jira ko na awanni 20 ne ko na 10. Abun da ya sawwaƙa dai.